Mataki na gaba wanda shine kankat na kula da abin da ya shafi tsaro, tabbatar da tsaro, shine mataki na hukuma. Mataki na hukuma shine babban mataki, domin duk wancan da muka lissafa, iyaye da kuma wa malaman makarantu da jama'ar unguwanni, duk ƙarƙashin wa suke? Ƙarƙashin hukuma. To idan ita hukuma ba ta yi abin da ya kamata ba dangane da duk wa'innan al'ummar da suke ƙarƙashinta, to duk alhakin da ya shafi tsaro, to ba wanda za a jibga mawa sai ita hukuma. Na ci kurkatina hadisin da muka karanta farko, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Yanzu 'ya'ya a wajen iyayensu, Allah zai tambaye su ko ba zai tambaye su ba? Malamai da ɗalibai, Allah zai tambaye su ko ba zai tambaye su ba? Jama'a da suke raye a wuri guda a matsayinsu na musulmi 'yan uwan juna, Allah zai tambaye su ko ba zai tambaye su ba? To kuma ƙololuwa su ne shugabanni, sai Allah ya tambaye su duk wa'innan jama'a baki ɗaya. Mataki na hukuma dangane da tsaro, na daga cikin abubuwan da hukuma za ta yi don ta tabbatar da tsaro shine samar da dokoki da kuma hukunci a kansu. A samar da dokoki waɗanda suka dace na adalci, kuma duk wanda ya taka wannan abun a yi mushi hukunci na adalci. Misali, kamar ƙasarmu ta Najeriya, ai muna da doka, wanda aka kama shi ɗan fashi ne, ai akwai doka, duk da an saki dokar Allah, ai dokar da suke da amfani da ita, me hukuncin? Ai hukunci ne mai tsauri. Ban san hukuncin ba, amma ban sani ba ko akwai lauyoyi a nan. Kisa ne, ko a zauna zaman dindindin har mutuwa a gidan yari. Wanda aka kama shi ɗan ta'adda yana kashe mutane ko ya kashe wani, shi mai hukuncin shi a kundin tsarin mulkin Najeriya? Shi ma kisa ne. To bari mu ɗauki wannan misalin guda biyu. Wannan shine yake a kundin mulkin tsarin Najeriya. Shin haka ake yi idan an kama ɗan fashi ko mai kashe mutane, wannan hukuncin ake masa? To in ba a yi mashi, to duk matsalar tsaron Najeriya a hukumar Najeriya zai ƙare. Ita Allah zai tambaya gaba ɗaya, ba kuma ta da mafita dan ba ta yi abin da ya kamace ta ba, saboda kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Yanzu idan ka ɗauki wannan matsalar, an samu jama'a waɗanda suka yi ta'addanci, ana sulhu, ana sulhu babu shakka, domin gashi manzon Allah ya yi sulhu da ma waɗanda suke wa Yahudawa. Amma da suka warware alkawari, manzon Allah ya ƙyale su? To idan ka yi sulhu da wasu akan barna, yana da kyau sulhu, amma in suka warware alkawari kuma ka ci gaba da zama akan sulhun, to yanzu abin da ya faru laifinka ne. Sannan al'amarin da ya shafi ita hukuma wanda za ta ƙara kula shine jama'a da suke da ta'addanci na hanyoyi daban-daban, da na ce a samar da dokoki a kuma yi hukunci a kai, shine duk wanda ake samun laifi, gashi laifi ne ya kamata a yi masa hukunci, sai ba a yi masa ba, wannan yana nuna ɗaurin gindin wannan laifin. Shi yasa annabin rahma, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba a same shi da sanya ba wajen zartar da hukunci, matuƙar an samu dalilai na yin hukunci. Kuma da Allah ya kawo hukunci ga wasu masu laifi, sai ya ce me? Wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah. Magana wai a tausaya masu, a'a, ai tausayin shine ai musu hukuncin da Allah ya ce, shine an tausaya musu, ya zama sun gamu da azabar a nan duniya, sai su samu sauƙin gamuwa da ita a ina? A lahira.
So zartar da hukunci da tabbatar da shi yana taimakawa wajen samun sauƙin tsaro. Sannan daga cikin abubuwan da ita hukuma ya kamata ta kula da su don samar da tsaro su ne su jami'an tsaron. Jami'an tsaro akwai abubuwa kamar guda uku manya da ya kamata a kula da shi. Na farko, tarbiyyarsu. Shin sun cancanci su zama jagorori da za su riƙa kama mai laifi su yi mashi hukunci gwargwadon huruminsu a ɗabi'arsu da tarbiyyarsu? Shin yadda suke yi haka aka ba su? Misali, hukunci shine in ka kama mai laifi, ka je ka kai shi police station, daga nan a yi rubuce-rubuce a kai shi kotu. Kila ina tsammanin wannan shine tsarin. Naga akwai wanda ya san tsarin ƙasar nan. Haka yake? Shin a cikin tsarin ƙasar nan akwai hurumin da aka ce idan ɗan sanda ya kama mutum, shi da kan shi ya caje shi wani abu, ya amshi wani abu a hannun shi, ko ya hukunta shi ko ya sake shi? Akwai? Kaga tarbiyya kenan na hukuma. Shin wannan matsala tana faruwa a ƙasar nan ko ba ta faruwa? An ɗauki mataki ko ba ɗauka ba? To laifin hukuma ne. Ko kai da ba hukuma ba ka isa ka je kai magana akan wannan? Daga cikin tarbiyya na jami'an tsaro shine kar su amshi cin hanci, kar su goyi bayan cin hanci, sannan kar su tirsasa ma al'umma wajen su ba da cin hanci. Duk wanda yake bin hanyoyin ƙasan nan, in aka ce ka ba da shaidar ba a amsa cin hanci, ka isa ka bayar? Amma in aka ce sai ka ba da shaida ana amsa cin hanci, kana da dalili ko baka da dalili? Duk wanda yake rayuwa a ƙasar nan yana da hujjar da zai bayar in dai kana tafiya kan hanya. So kaga akwai buƙatar hukuma ta kula da tarbiyyar su kansu jami'an tsaro. Ya tarbiyyan shine su ma a riƙa musu hukunci inda me suka yi kuskure. Yanzu kai za a zo a matsa maka. Yanzu muna da doka ta rashin hawa mashin daga ƙarfe 7 a wannan jihar. Duk wanda aka kama an ce ana kai shi police station, sannan a kai shi kotu, a yi mashi tara ya biya. Amma yanzu da yawan ku suna da shaidan cewa ba a kaiwa kotu, sai dai in an kama mu da kai ne, me za ka bayar ka tafi. Idan ni da kai da muke farar hula kurata ba shugabanni ba muna sanin wannan, shugabanni da suke da idanuwa a cikin al'umma a ce su ba su san haka ba? Ya kamata ya zama shugabanni a ce ba su da idanuwa a cikin al'umma? Duk ina so in nuna mana me matsalar tsaron, sannan ina matsalar take, ya kamata a magance. A irin wannan yanayi kamar yadda muke fuskanta a yanzu, da za a zo a yi wani doka kuma da an samu ɗaya a yi mai hukunci, in Allah ya so za ka iske wasu ya san ɗan tsorata ko da wasu ba su tsorata ba. So in ba a ɗauki wannan matakin ba, to duk abin da ya faru ƙarƙashin wannan, waye ake za a tambaya a lahira? Waɗanda suke sama da su, waɗanda su suke kula da su, su waye kuma? Jagororin al'umma, shugabanni. Sannan su wa'innan ma'aikatan, daga cikin babban abin da za a tsare musu har ila yau don a samar da tsaro shine albashinsu ya zama yana isassu. Kwanaki aka yi ta yaɗawa cewa albashin 'yan sanda zai mafi karanci zai kai 80,000. Na tambayi wasu 'yan sanda suka ce, malam, rabi dai ba laifi, ya kai rabi, 40,000. Ba ɓoyayyen abu ba ne. Yanzu don Allah, ga mutumin da yake kula da tsaro ya kama mai laifi, Kuma in ya ga dama ya ci hanci, ko in ya ci hancin shi ba za a ci nashi hancin ba. Kuma bai da isassun kuɗaɗe da zai kula da iyalansa. Yanzu wannan an ƙarfafe shi ya ci hanci ko an ƙarfafe shi kai ya ci hanci? Yanzu wannan watan da ya wuce, ban sani ba ko jiya zuwa yau ko amma 'yan sanda albashi, ban sani ba, amma ba a yi ba? An yi masu ko? Kafin a yi masu, akwai wanda yake shi ɗan sandan ne. Kun san an ba da dama 'yan sanda su hau abin hawa su ku da ƙarfe 7 ya wuce, ko suna hawa abin hawa amma da uniform, haka doka ta ce. Shi sai ya hau ba uniform, aka yi ta bin shi aka haɗu da shi. Ana zuwa sai ya zama ma wanda suka je kama shi yaran shi, ogawa ne, kaza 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 kaza. So kuma jagoran duk suka yi baƙin ciki, suka ji dai ba su kama ba yadda ya kamata. Sai na ce, to kai me yasa kai haka? Sai ya ce, wallahi malam, ba albashi bane, so suke su samu wanda za su huce kan shi kawai, haka muke. Haka ya ce mu cewa idan lokacin albashinsu ya yi ba su samu albashi ba, to shine za ka ga ana yawan patron, ana yawan bin duk laihi kaɗan a maida shi babba don a samu wani abu. Yanzu waye ɗora su akan wannan? Shugaban. Daga cikin abin da ya kamata jami'an tsaro a kulan masu shine a riƙar lura da bayansu in ajali zai same su akan aikinsu. Amma da yawa suna kokawa, wasu ma har suna shiga cikin kafafen yada labarai cewa gawa ne ba shi, amma ba abin da aka samu na ma karatun 'ya'yansa. In karatu ya gagara, me kake sa ran kuma ya ci gaba? So hukuma rawar da za ta taka, kun ga shine babban mataki, domin duk wa'incan da muka fara biyowa mataki-mataki, dukkan su kuma ƙarƙashin hukumar suke. Sannan daga cikin nauyi har ila yau wanda ya kamata hukuma ta kula da shi shine ya zama tana da sa ido. Da na jeho magana a gurguje, su ne jami'an leƙen asiri, SS ake ce masu ko? Da tsakani ga Allah, wanda ya san shekaru a baya ya san akwai wannan body din, kuma suna aiki sosai. Na? To kaji NSO suna aikin su sosai. Kaga mutum ya yi shiga mahaukata don ya zo ya samu wani abu don kada a cutar da al'umma. Wani ya zo ya yi wannan aitai. To ina wa'annan jama'ar ne har da za a zo gari guda a shirya abin da za a yi a gari guda tsawon awoyi, amma ita hukuma, shugabanni ba su samu rahoto ba sai bayan an gama yin duk barnar da za a yi sannan su samu rahoto. Ina wa'annan idanuwan gwamnatin suke? Kaga idan gwamnati ta fahimci sun yi karanci, me ya kamata ta yi? Idan abu ya kaɗan, me ya kamata a yi jama'a? A ƙara shi. Ƙila gwamnati ce ba ta da kuɗi yanzu. Don Allah, idan gwamnati ta sa kanta tana so ta yi wani abu, duk yawan kuɗin ko ba ta da su, me take yi? Duka sanannen abu ne a wurinmu. Ko ba ta da shi, tana rantowa. Yanzu kwanaki an samu wasu da ake ce ma 'yan sa kai, wanda suka zo suka ɗan fara sa barayin suka ɗan daidaita sahu. Amma ni a yanayi na, ni ta yi tunani na ni kaɗai, nan kuma faɗe shi a matsayin nawa ni kaɗai, ta yi wani ya yi tarayya da ni. Tun da na ga aikin da 'yan sa kai suke, na kalle shi ta ɓangare biyu.
Cewa idan wannan abin suna yin shi ne don a samu tsaro, kuma gashi an fara samun tsaro, madalla, amma ba girin girin ba. Abin da ya faɗo mun shine wa'innan mutanen yanayinsu da yadda suke kama ɓarayin da yadda suke kashe su, sai na ce to duk yadda aka yi akwai abubuwa kamar haka. Su dai sun san ɓarayin fiye da kowa. Sannan in ɓarayin nan matsafa ne, to tsafin wa'innan ya fi na ɓarayin. Ni dai abin da lura da shi kenan. Sai nake ce ma kaina da kuma duk wanda magana ta iya kama mu, na ce to kaga da gwamnati za ta yi kyan kai, wa'annan 'yan sa kan sai a ɗauke su su zama jami'ai na kula da tsaro, sai a ba su wani tsari domin kada a sake su, kuma tun da sun fi barayin nan gogewa, nan kuma gaba su juye kuma ya zama su kuma wa zai kontrolin ɗinsu. Ni wannan shine fahimta ta, ta yi daidai da wasu, ta yi ban daidai ba. Ilai ana cikin haka sai kuma aka same su da laifuka, sai aka dakatar da su baki ɗaya. Kuma dama laifukan tun da suka fara laifi, kuma da gaske ne sai laifukan. To amma dakatar da su da kuma rashin wata makoma, yanzu an ƙara yawan wanda ake ji ma tsoro ne ko an ƙara samun aminci? Yanzu don Allah matasanmu nawa, saboda ma irin sun ma nemi aiki sun rasa, so suke a ɗauke su 'yan sanda, so suke a ɗauke su sojoji. Don Allah matasan da suke neman wannan a nan yankinmu kawai, akwai wanda zai iya faɗin yawansu? Me zai hana tun da akwai kuɗaɗe, in ma ba su ana rantowa, duk a ɗauke su a ƙara yawan jami'an tsaron tun da an ce sun yi kaɗan. To wannan aikin nawa ne ko naka ko na jama'ar gari? To tana da iko akan wannan sai ba ta ba, duk abin da ya faru laifin waye? So daga cikin abin da yake wajibi a kanta shine ta samar da hanyoyin da za a ƙara yawan su jami'an tsaron, saboda gashi sun yi ƙaranci kuma ana buƙatar yawan su. Yanzu don Allah a wannan garin sai a ce wasu wanda suke so su taimaka don a samu tsaro a wannan garin su hiddo kansu. Ina tsammanin kila a samu 500. Malam ya ce za a samu kamar 10,000. To in aka same su yanzu kila 10,000 nan ba su da wani aiki, in za ka ba su 5,000 5,000 a wata, su wannan sun ci gaba. Sai a ɗauke su a ba su tsari mai kyau, a kuma riƙa ba su wannan 5,000 5,000. An samu tsaro ta fuska nawa? Ta fuska biyu. Su kansu sun ɗan samu abin da za su riƙa samu, ba za su riƙa tunanin na wani ba. Sannan kuma za su zo su taimaka wajen samun tsaron al'umma. To wannan tunanin ya kamata a ce ana samun shi don a samu sauƙin matsalar tsaro da ake da ita a wannan ƙasa da garuruwanmu. Karatun ɗan kaɗan ne, na ɗan yi tsokacin wa'innan abubuwa kamar yadda na faɗa, zan tattaɓa ne. Tsokaci ne, kowanne faɗi gare, ana iya faɗaɗa shi don a kai ga manufa. Zan ja burki a nan in tsaya. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkanmu nauyin da Allah ya ɗora mana, Allah ya ba mu iko mu sauke shi. Shugabanninmu da Allah ya ɗora musu wannan babban nauyi, Allah ya taimake su su sauke wannan nauyin. Duk hanyoyi wanda suke na alkhairi da za a samu sauƙi, Allah ya haska masu. Duk wasu hanyoyi da wasu suke kai masu marasa kyau ko suke tafiya akan ta wadda ba ta da kyau, Allah ya fahimtar da su rashin kyanta su dawo ga wadda take kyakkyawa. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, walhamdulillah.